يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إذا كما نسافر لتنين 17 watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai da 17 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 98 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Amzare, Kaduna State, Nigeria. A takin karatun kuma shine Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Makaranta kuma Malam Albani ya assasa ta ne domin da a wasa kaɗai. Da fatan Allah ya da nufin malam, Allah shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. Muna cin sotul anbiya'i, a inda ajiya muka kwana akan aya ta 91. Malam zai maimaita mana daga ayar sai mu ci gaba insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Na'am, Allah ce wallati ahsanan farjaha, ka ambaci wannan da ta katange farjinta, ma'ana ba ta fasikanci ba, ba ta zubar da mutunci ta, ba ta zama mazanaciya ba tun da ta tashi. Ita na Maryam, za ku tuna katin da muke a surar Maryam din, wato ta tashi a gida ne na manyan mutane, gida na tarbiyya da mutunci, kuma ta samu tarbiyyar wani annabin Allah mai girma, shine Annabi Zakariya. Bayan babanta ya rasu, ya barta tana cikin mahaifiyarta, ba a haife ta ba, ma'ana da cikin ta babanta ya rasu. Da kuma mahaifiyarta rasu, kafin ta haife ta ce ta yi wa Allah alƙawari za ta bar wa Allah yarinyar, ma'ana za ta zama service girl kenan a masallacin Allah. Ko da ke ba san mace za ta haifa ba, abin da ta haifa tsammanin ta namiji za ta haifa, zai zama yaro ne mai hidima a masallacin Banu Isra'ila a wannan lokaci din. Da ta haife ta Sai ta ga mace ta haifa, sai ta kai kukanta wajen Allah, to gashi ni alƙawari ya Allah, amma kuma lafazin da na faɗa ya haɗa da mace da namiji. Dan cewa inni nazartu laka ma fi batni, zai ɗauki mace ko namiji. Gashi ko mace ce, ina ganin ba ta wani aikin ba. Allah ya ce mata ba kowane namiji nake kamar kowace mace ba, ita ma abu ko abin da ta yi. To tunda mahaifinta bai da rai, wa zai kula da ita? Tarbiyya shine aka yi sa aka yi ƙuri'a tsakanin ɗaliban babanta. Ɗaliban wane? Babanta shine Imran. Suka zo aka yi tantance, wannan ce shi zai tarbiyya yarinya, wannan ce shi zai ɗauka, wannan shi zai ɗauka. Ƙarshe abin da suka yi sai yaya? Sai ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, sai zama Annabi Zakariya ƙuri'a ta faɗo kan shi zai ɗauki na Maryam ya kula da ita. Da aka yi ɗauke ta, riƙe ta amana, yi mata waje a mihrab wanda musamman a masallaci, ba mai shiga wajen sai shi. Na fatan fahimta. Wannan ba cin mutuncin mata ba ne, ba da kariya ne ga mata. Kullum za ku ji musamman mun zo nan muna yawan maimaita muku magana akan 'yancin mata, mutuncin mata, wane. Saboda yanzu an rabu gida biyu. Makiya Allah masu shedan, wato masu shedan aiki, masu shedan kamfen suna nan suna yi. Akwai kuma Allah da manzansa. Mu kuma dole mu yi wannan kamfen na abin da Allah da manzansa ke so. An tasa mata a gaba, masu gyara suna nasu, masu ɓarna suna nasu. Kullum abin da ake so shine a wulaƙantar da ƴa mace da sunan ba ta ƴanci, da sunan ci gaba. Kullum abin da ake so ƴa mace kenan. Su sun gama lalata nasu, mu namu da kuke yawo da hijabi, kuke zuwa makaranta, kuke sallah, kuke salati, kuna wane ne? Eh, su ne ake so a ga to an cire masa hijabin, an cire niƙabin, an hana su yin sallah, an hana su karatun Ƙur'ani da sunan ci gaba. In an mutu a je lahira, a ƙonu a wuta. In mun lura, mai hankali ya sa ido ya kalla, wai duniyar Turawa ci gaba ta kawo mata ko na ƙasa ta kawo musu ne? Ma'auna mu gani, ma'auna da kyau mu gani. Tallan mai ne za a yi, sai an sa wata bar bayanta a waje gaba ɗaya, ana ɗan biyan ta kuɗi, ga tana a jikin mai yan kyalkyalkyal da ita, ga tana haka kamar ta cili kowa. Dole sai ta wannan za ta iya cin abinci, za ta samu kayan sallah, za ta yi kaza, za ta yi kaza, ba mai kula da ita. Dole sai ta yi wannan. Sai ka samu tana aiki a club, ita aikinta da ke samu ta ci abinci, ta samu rigar sawa, ta biya kuɗin hayan gidan da take ciki, shine ta je ta rawa tsirara a club na awa kaza. Wannan ci gaba ne? Tsakanin da Allah an wa mace adalci aka mata haka? Wata kuma aiki take da shi wajen guda biyar. Ina ba ku labarin Turai ɗin nan. Can wajen sai da abinci za ta yi awa 1 tana yi. Duk wanda ya zo sai ta mai murmushi, ta mai dariya. Dole in ba haka ba oga ya hango ta ko ta kyamara ne ta shiga uku. Ya kwastoma ya zo baki gaishe shi ba, baki mai murmushi ba. Na ga irin wannan Abuja, akwai wani hotel, ba sai na kira su, babban hotel Abuja. Duk sanda ka zo a ga 'yan mata hagu da dama, an masu dressing iri ɗaya mai kyau, har da wani mayafi suke ajiye a hannu haka, da an zo morning sa sai an durƙusar da kai, ana murmushi, ana gaida wuce. Ikon Allah, wannan ta ci gaba da yawa. A tsaye kuma ba a zaune ba. Wanda kaga ta ci gaba, tun za a bata yan 250,000 a shi kenan. In aka ba 250,000 ɗin nan, to dole ba ta sai ɗan kunne, ta je ta sai riga, ta je ta sai kaza, dole ce cefane a wannan abu domin ta maintaining matsayinta. Haka a Turai za ka je ka samu wannan ta aiki a club, ta je ta aiki a gidan abinci, ta je wajen ɗaukan katifa ka ganta mala, ka ga wajen gara taya, duka wai duk tana yi ne saboda ta surviving.
Wata kuma in duk wannan ma yaƙi, sai ta zama karuwar titi. Kuma a tsarin mulkin wai ana ganin duk ci gaba ne wannan ta zama karuwar titi. Yanzu wannan adalci ne aka ya mace tsakani da Allah, ƙirar da Allah ya mace da ɗabi'ar da Allah ya mace, ita fa a bar a girmama ta ne, a mutunta ta. Ita fa a je a nemo ne a kula da rayuwarta, ba wai ta nemo ta kula da kanta ta kula da wasu ba. Asali kenan. Shi sa aka ɗora wa uba ɗawainiyar 'ya'ya. In ta zama uwa, 'ya'yan su kula da ita, mai gida ya kula. Ba wani lokaci da Allah ya bar mace ba cikin kulawa ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wata ran mun dawo Abuja, wasu mata suna ta gudu a mota, suna driving can da yamma almuru, can wajen da ake fashe-fashen nan malam, sai mota ta mutum musu a nan wajen. Su biyu a mota malam, sun tsaya bakin titi. To kai wa zai tsaya? Shi ma yana ji da kanshi. Suna ta tsaye da mutane, suna ta tsaye da mutane. Taya ce kawai zai su canza, ta gagari su canzawa. Amma da sun bi tsarin Allah cewa wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen ku mata. Haka Allah ya ga matan Annabi, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku daina shiga da fita da mu'amala irin na mutanen jahiliya farko. Ki shigar da an ganki an ga ke musulma ce, a bambance tsakaninki da musulma da wanda ba musulma ba. A maganar ki a ga kamun kai. Wala tabarrajna tabarrujal ula, wannan adan naki yake kallo da kwalliya da Allah baki, dawo kyawu da Allah baki, na wasu specific ne Allah ya ba wani mijinki ne ko Allah ya ba wannan, sai wasu dama da Allah ba wasu maharamanki. Ki kula. Allah ce qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ce akwai aiki a gare ku mai mace to wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ki tsaya da sallah, ki ba da zakka, ki yi wa Allah da manzansa biyayya. Wannan shine alkhairi a gare ku. Inna ma yuridu Allahu li yutahhirakum ahlal baiti. Allah, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Allah na nufin tafiyar da kazanta ne a gare ku, ya tsarkake ku iyakar tsarkakewa. Duk wannan dokokin akan abin da ake kenan fa, a tafiyar da kazanta ga 'ya'ya mata, a tsarkake da haƙiƙanin tsarkakewa. Da haka a tsarin musulunci, idan mace za ta tafiya sai da muharrami. Za ta tafi da za a ƙasar, za ta kai daga nan Kaduna, za ta wuce ta je Abuja. Duk yadda ta iya mota, ba za ta yi mota kiki kiki kawai ta kama ta tafi ba. A fatsari da musulunci nake ga muku, wanda ku kanku sai kun ga abin babbar ƙwai yanzu wataƙila. Dole sai da Muharram, in ji manzon Allah, sai da muharrami wanda ta kace me zai tsaya ɗan da kace tsaya nan wajen. Qala alihim kusu inni anastu nara, zai ce ku tsaya nan, barin ya ɗauko muku magani. Ba haka nan Musa yi ba. Suna tafiya ana tsananin sanyi, gashi ba abinci, ga matsaloli ta faru. Annabi Musa yi ya zo sai hango haske daga can, amma bai gamsu da hasken can ba 100%. Sai ce ke e ku tsaya daga nan wajen, ni bari in ce wajen. Ya je ne samo ruwa wuta, ya samo labaran ina ne hanya take, don sun bata a hanya, ina kaza ina kaza. Amma yana gudun kai ji akwai matsala ta shafe ta, sai ce to ke tsaya a nan wajen, in ma da matsala ta shafe ni kaɗai. Shi ya je yana zuwa, ashe Allah ne ke kiran shi. Mahallin sha shi ne mace a war a kula da ita ne. To in wancan ma zan ke baku labari, da tafiya su da tafiya ta mijinsu ne misali, ke ga hannu hawan shan ƙanshi suke suna tafiya da mijinsu mata, ko ba haka ba ne ba? Eh, za ga hayan ga suke yi. Ka kadda akwai wanta a tare a motar, akwai kaninta ko baffanta ko kawunta wanda ke yi muharrami ne. Ai ko ba ana za su yi maza ka gyara don Allah, ka ga mata yi. Shi kuma zai ce ku yi haƙuri insha Allah za, ko ba haka ba ne ba?
Zai wannan, zai nan, zai nan, ya gani ya gyara. Da haka abin da muke cewa shine, ya ku mata bayan Allah, ku sami imanin cikakke 100% da masu jina ɗan zaune wanda su zauna nesa. Wallahi tallahi Allah bai zalunce ku ba, annabi bai zalunce ku, musulunci bai zalunce ku ba. Balantana hawo da ce ku je ku kwato ƴancin ku. Wallahi Allah muku tsari wanda yake babu da na sani a cikinsa, babu da na sani a cikin mene, a cikin wannan tsarin. Yawa kun fahimci wannan abun ko? Da haka ku tsaya ku ba Allah da manzon, sai ku zauna lafiya. Ku aje masu ganga da suke kaɗawa, what man can do, man can do even better. Sai ku ce na'am, a can ku Turai kenan. Wallahi suna nan cikin damuwa. Ka je Turai, da za a baka labarin haƙiƙanin yadda ya mace ke rayuwa a Turai, za ka tausaya mata. Akwai littafi muna nan da shi a makarantar nan, ku je ku sai shi wani suka yi turanci a cikin ku. Sunan shi mene? Civilization kuwa? Western Civilization. Western Civilization yana nan shago Mala Aliwa mai zuma. Ku je ku siya ku karanta dan Allah. Ku ga yadda mutumin tun da ya zauna cikin su yake describe, yake kwatanta wace ce ya mace a wajen bature. Wani za a ce namiji can, ku je ga da suke bautar da mata, su masu dukan tsiya. Wani ya kulle ta, kidnapping ɗin ta, ya ajiye ta a gida kawai. Wani ya ɗebo mata ce su kashe su zai ringa yi ba. Ku je ku karanta don Allah. Ku ɗauki littafin Western Civilization karanta ku gani. Ku je ku ji labarin masu kashe kansu cikin mata saboda baƙin ciki, baƙin ciki. Ku je ku karanta, ku rubuta, ko da Google ku rubuta homeless in America misali, homeless, marasa gidan kwana a America. Wallahi za ku je ku ga wasu mata yadda suke tangaririya malam. Wannan ta sha teman gas, tana ta lalabiya ta laili nan haka, ga ta nan wata kaman aljana, wata ga ta nan kaman fara, wata ga ta nan dai haka, duk za ga su ga su nan a America da aka waye sosai. Wanda suka yi ce ku je ku yi googling ku gani. Wallahi yanzu ya kai irin wannan rayuwar da rayuwar da mata suke a ƙasar Saudiya wanda ake ƙoƙarin kamanta musulunci ɗaya ce? Ai ba ɗaya ba ce. Wanda mace sai dai ta ba da littafi, zan fita, za mu je ma kasuwa, to kaso kaza, kaso kaza, kaso kaza, kaso kaza. Ya je ya ce fa ne yana jin daɗi, yana murna ya kawo iyalansa. Ita kuma zo ta ansa cikin mutunci ta aje ce abin nan, ga 'ya'ya, ga gida tsaftace, ga wannan, ga wannan. Eh, ba mai ce mata kanzil, ba mai latsa ta, ba mai zaginta, ba mai ce mata idiot, stupid, not serious. Wanda ana faɗa mana, ka je ka samu ko cikin wanda suke aiki a makarantu ko a da ministries ko mene me ke faruwa. Misbehave na ta kuskure a ta mace, amma oga me zai ce da ita? Ku gaya mun, kun san abin da ake faɗa. Yanzu ke zo aiki kenan ko? Wallahi mota ta mutu ne, ba san mota ba. You are not serious. Next word da zai fitar ga bakin ta ce sorry sir. Haka ne ko ba haka ba? Yana fata da yana masifa, tana sorry sir. Ni zan canza muke, tana sorry sir. Haka ne ko ba haka ba? To miji dan irin wannan guda da ta a gida, in yi mata wannan faɗin ya ta ce kai ba ka da godiyar Allah. Sai ko ba ka ba? Amma can a hannu wani banzan bazara tana ta sorry sai yana ɓata rai. Ce to zo je ki kaza, je ki kaza, jikinta na ɓari. Saboda za a ba ta wasu 'yan makabbai wanda ba su ishe ta komai a rayuwa ba. Kamar gangan da ake kaɗa muku ne, ji muna karatu mun tashi, Hajja ke ba mu labarin wani munafunci. Ina ga ina gurin dama bai shiga ba ne, zan maimaita karatun. Wani munafunci da aka zo ana mata, ga ƙungiyoyi nan an turo su kala-kala da sunan tallafi na karatu ga 'ya'ya mata. Sai ka bi ka bi sai ga ba tallafi ne na karatu ba, tallafi ne na lalacewa 'ya'ya mata ake bayarwa.
Yanzu hajiya abin da ke ba mu labari a jiya shine wani program aka biyo wuce sati 2 ba, aka wayar da kan wasu, aka zaunar da su, aka wayar da kansu, aka yi masu training, za su rinka shiga gida-gida. Duk wanda ta shigo gida na fasa mata kai. Allah san ga irin wannan. Wallahi a ba sa zuwa ma, ai ba su zuwa irin wajen ba, inda ma suka rena suke zuwa kawai. Ina fatan fahimta. Wai za su rinka shiga gida-gida, in suka shiga gida sai su ɗan duba haka, wannan yanta takwas, ke ba da ke muke ba, wannan tara, a ba da ke muke ba, wannan biyar, ke ba da ke muke ba, wannan ba kai haihuwa ta ɗaya, yawwa zo nan, haihuwa biyu, yawwa zo nan. Akwai wani shiri da ku da taimako da za a bayar saboda muna so mu empowering ɗin mata, ana so a taimaki mata. Yanzu abin da za a yi, kin ga haihuwar nan da kike yi akwai matsala a ciki. Kar ki yarda ki cigaba da haihuwa kina yarinya ki da ke kamata ya a ce kina wajen aiki irin ki wance yanzu albashinta ya kai kaza, ya kamata a ce kin je kin karo ko za education, kin ce kaza, me ke da shi diploma a ya kaɗan, ana yin digiri PhD ne yanzu, ki je ki fito ke ma ki ƙwace ki ke fa kaza kaza. Sai ce kuma sannan kin yadda to ga tsarin family planning. Sai ce muke ba family planning da malamai suka hana ba, ai family planning malamai suka hana wannan, shi kuma tazara ne ake so ki ringa bayarwa. Madadin ki haihu bana, baɗi ki haihu, ko kuma nan shekara 2 ki ringa ba da koda shekara biyar biyar haka, jikinki zai fi lafiya. Wane ne gashi gashi nan haka dai. Sai ce kuma duk wata za a ringa baki kuɗi. Shi ne je muka yi tambaya, in dan Allah za a yi wannan da take da ƙuruciya wadda ba ta da nauyi a kanta, ko kowace da ke da marayu guda shida ya kamata a ba taimako? Wa ya kamata a ba taimako? To kun ga kenan akwai lauje cikin naɗi kenan ko? Eh? Ba ji ba. Akwai lauje cikin naɗi kenan. To jiya mai maku jawabi, kuma ina gan sai ta kai mu ga yin lacca akan matsalar nan ta musamman ba. Hukuncin family planning da family distance ake cewa ko menene child abin nan menene ke ce yawa child space da waye da waye duka kana gan sai an kaga yin lacca akan wannan abu. Musulunci ya riga karantar da mu, bar ku ji abin da malamai suka yi na musulunci suka ce shine cewa wa mutum ya tsara haihuwarsa cewa shi yaro biyu kawai zai haifa ya ishe shi, yara biyu kawai, mace da namiji. Da haka wajen haihuwa ma sai ka je likitoci sun baka shawara kaza da kaza, in aka ɗauke cikin ma je auna, in ba namiji ba ne a zubar, sai an samu haka ake ko kuma aka samu wani ce kaza shikenan sun isa. Sauran fa sai a ce a mata allura, a sa matar kaza, duk kaza kaza, ba sauran haihuwa. Wannan family planning ko kuma family child menene space da ake bayarwa a ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, duk malamai sun tattauna wannan matsalar malam. Lajinat, cibiyoyi na ilimi sun tattauna ma jama'a. In dai family planning ne, abin da malamai suka ce tambayar da mutum me yasa za ka yi family planning, kuma ban tambaye ku me ke sa a yi family planning a yanzu mutum kai haihu da yawa? Kuɗin ba na amsa mana. Eh, ko ɗaga murya in ji. Eh, saboda tsoron talauci, kuɗin makaranta ko eh kuɗin tarbiyya, kuɗin mene, ciwo, ba san mene, kara tsofa da wuri, ɓangaren mata kenan. Su kuma maza tunaninsu kuɗin makaranta, kuɗin tarbiyya, kuɗin matsalolin rayuwa da sauransu ko? To ban tambaye ku, masu kashe 'ya'yansu a zamanin manzon Allah, a zamanin jahiliya, kuna ji menene yasa suke kashe 'ya'yansu a wancan lokaci din? Na gudun abun kunya, ta isa aure bai da kuɗin aure, ina fatan fahimta, ta zama mai ɗawainiya, ta zama mai kaza, ko ba shi ne yasa jahiliya suke kashe 'ya'ya ba? To me bambancin waccan da wanda ake yanzu?
Eh? Ba su da bambanci. Ba su bambanci, su can suna tsoron abun kunya da talauci da kaza da kaza da kaza. Kuma yanzu da sunan musulunci an mai da mutane suna tsoron haihuwa saboda kunya da talauci da kaza da kaza. To ku sani abin da Allah ce, wala taqtulu auladakum min imlaq. Da haka malamai suka ce duk wanda ya family plan da wannan tsarin ya aikata haramun kabira cikin kaba'ir, babban laifi ne. Alaikum salam. Na'am. Na'am. To.
Wallahi abun ya yi yawa kuma daga maza ne. Mata na fuskantar wulaƙanci sosai akan family planning na maza.
Allah kyauta.
Malam, kuma wai kar ka ce wai wallahi har ahlus sunna.
Har ahlus sunna. To kuna ji abin da Hajiya take faɗa. Maza yanzu an ce matsalar family planning ta fi gawa. Kun samu mamaki ba? Har masu kuɗi cikin mazan fa. Har masu kuɗi, ba wai talaka namiji ba. Kaga talaka ma ya ce yana da wani muska na ɗan uzuri ya ce a mai kuɗi mai juya miliyan 100 kaza ga yana jin tsoron family haihuwa, wai yana family planning shi ma.
Wallahi malam, na san wajen mata 10 suna gidan iyaye saboda sun ƙi yin family planning. Sun samu ciki kuma sun ce sai dai a cire ciki.
A'a.
Ba su yadda a cire ba, an sallame su, an ce su koma gida.
To kun ji abin da malama ke faɗa. Ta ce ta san aƙalla mata guda 10 da suna gidan iyayen sakamakon sun ƙin family planning sun fuskanci matsala da mazajensu. Ko kuma ta tana da cikin tsinan nan sai ce wai aje a zubar. Haka kurin in ba ta yadda ba kuma a ce mene, sai kore ta gidansu. To kun ga mugun tunani kenan da ya faru da mu. An lalata mana tunani, an ci mu da yaƙi, algauzul fikiri kenan. To ku saurara, wannan matsalar za mu samu lokaci ne lacca za a yi mai zaman kanta, aƙalla a samu awa 1 awa 2 ana tattaunawa. Eh? A fara yi wa maza? To ai bari ku ji, ku tsaya ku ji. Idan za a yi laccar ai ba jan ba ɓangare ɗaya za a kira ba, za a kira ne gaba ɗaya. Maza da mata kowa ya zo. Idan mijinki ya fara maki ce to taho mu je, an ce akwai lacca yau. Amma ba ku sani ko wasu ba san hukuncin ba ne fa. Yawa suna so dai su saba Allah din ne. Wallahi bari mu ci gaba tafsiri amma ban cike muku wannan magana. Wallahi ba san abin da Allah aje musu ba ne. Na'am. Hudu ba ranar Juma'a. To Allah maki albarka, kin ba da shawara ke ma. Domin ita wannan tana huɗubar Juma'a tana yawo fiye da sauran abin nan din. Amma wannan ba zai haɗa ka huɗubar Juma'a minti 15 20 ne. Ba zai isa ba, amma za a iya haskakawa. Wallahi bar ku ji asara suke kansu. To kaji wata ce ma saboda mugunta namiji kan ɗauko ƙwaye zubar da ciki ba mace abinci bata ma sani ba. To in ta mutu kuma ba sai auro wata ba? Ai Allah ji kanku maza.
Na family planning malam, wata ana ba ta tazara ana ba shi. Kullum ya riga ya san ga abin da zai ba ta tazara. Wata ana ba ta.
To ku saurara ku ji, a saurara. Kun ga wannan me yake karanta mana? Shine ku auri mazajen da suka dace da a shar'ance. Mutumin da yake da tsoron Allah, ya san hukuncin Allah, ya san addinin Allah, da wahala yi wannan abu. Da wahala ya san dokokin Allah. Abin ya zama sifa Malam Muhammad. A ce mutum da iliminsa da sallolin shi da komai kuma yana haka kuma. To kun ƙara kuna jina, bari mu ƙarasa wacce magana. Duk da zo gida ta fara maki shawara cewa eh haihuwa da ake ce ke eh Tashi ki bar gidan nan, ba ka ba tabar ya za ta raba mu da ke. Maza maza ki bar gidan nan. Wallahi ku kore su. Duk wata munafuka zo ce maki eh karkin ga haihuwa, karki kaza kaza, za ta maki mugunta ne. Eh, ba gida gida sun ga zuwa ba, gida gida sun ga zuwa. Ko da zo ku kore ta. Kuma su da aka wutar muna masu wa'azi suna ta shedan barna ne, wallahi tallahi suna ta barnan shedan barna ne. Kuma duk abin da kai za ka je ka tara ranar kiyama. Nawa za a bata allowance? Ya wuce 50,000 ne? Eh, ba za a bata ba ma. To kin an baki 30,000 ko 20, kin zo kin barna kin koma lahira da tarin zunubi, ya zaki kenan kuma? Gara ku koyi sana'a walatin da wuri. Da haka na Maryamu, Annabi Zakariya shi ya kula da ita, ya aje ta kula da ita. Wa kafalaha Zakariya, Annabi Zakariya ba ta kula. Kun ga daga cin abin za mu samu na tarbiyya, zama da mutanen kirki na da fa'ida a rayuwa. Yana ga cin abin da ya molded ɗin na Maryam ta zama Maryam shine wane? Kasancewar asali mai kyau. Domin ubanta shine wane? Imrana. Uwarta dai kuma maman Maryam, kun ji wace ce? Hamnatu ko? Kun ji irin tunaninta game da Allah, ta yarda ta ba da ɗanta ƙwara ɗaya tilo ga Allah gaba ɗaya. Don haka tana akwai root mai asali mai kyau. Da haka in za ki aure ko kuma za ka aure ko kuma za ki abin nan, ku ringa kallon asali mai kyau. Wa za ka ba 'ya'yanka? Wa za ki aura wa 'ya'yanki? Wa za ki aura? A da muna kula da wannan abu. Naira ce yanzu kawai. Yanzu kai yanzu ma ba naira ba fa, kawai ya ne wajen ta shekara 18 a gida ko 20, shikenan an matsa, duk wanda ya fito kawai shikenan ɗauka a bashi. Idan uba ya ce bai da ba, sai a ce kana ya baƙin ciki. Wai uba ya fi ya da ciki da kanshi ya ɗauki da tuwa ce yana mata baƙin ciki. Ina fata an fahimci wannan abu. To ku saurara, kula da asiri da kyau, sannan zama da mutanen kirki yana da fa'ida. Domin zamanta da Annabi Zakariya yana kula da ita, ya mai da ita haka har kuma ka ji da Nana Maryam Allah mai da ita sakamakon haka ɗin. Da haka ku daina zama da abokan banza, ƙawayen banza. Idan kika san wannan ƙawar tana maki wani symptoms na lesbianism, ki sani kika yanke alaƙa gaba ɗaya. Ita ma wannan kaga lacca ce take buƙata. Na san Malam Asgar ya taɓa yin lacca akai, kamar ya taɓa yin lacca akai ne ko Dr. Asgar, akan lesbians ɗin. A dai karatun da muke da mata juma juma na mun taɓa kawo wasu siffofi aƙalla wajen guda 20 waɗanda za ka gane wacce ƴan lesbians ce. Kina fara gano ta, yanke alaƙa da ita. Saurayi ne ya zo kusa da ke, kiga yana ta matsoki, kice kar ka sake zuwa gidan nan. To me kawai shi taɗi zai ta matso jiki har kuma yana ta hannu yana taɓa ki? Ai ba mutumin kirki ba ne. Ba ke da wani aminci ma, in ya ma ya aure ki zai aje ki a gida ne yana ƴan mata guda 10 kuma a waje. Ina fata an fahimci wannan abu. To mutanen banza ana nisanta su ne, mutanen kirki su ake kusanta, su ake zama tare da su, su ake samun ɗa na gari. Allah ce wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Idan ka ga sanda miƙaƙƙiya lafiyayya, to tun asalin ice ne ke miƙaƙƙe, amma in kumar kwamar ɗaɗɗe ne ba ne zama miƙaƙƙe gaba ɗaya. Da haka sai ku kula da mu da ku. Allah tsare mu, Allah shi da mu, Allah tabbatar da muka akan hanya miƙaƙƙiya. Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka raba mu da dana sani a nan duniya, ka raba mu da dana sani a lahira. Wannan na Maryamu kenan. Bayan an haife ta, Annabi Zakariya ya rene ta a wajen. Kuna labari yadda Allah kuma ya zo ya ba ta ɗa. Wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha, muka sanya ta, wa ibnaha, da ɗanta, ayatan lil alamina, su zaɓe mana aya ga talikai.
Su zama abun ban mamaki, ya zama abin da Allah za a kalla a ƙara gasgata Allah, shine ayatul alamina. Kun ga dai na Maryamu ba a saba samun ɗa ba sai da aure, amma yau gashi ta samu ɗa ba aure, kuma ka duba in short time period, ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ba ta wannan ɗa. To wannan aya ce, domin ba a saba haka ba. Ciki wata 9 ake, ya yi kusa a ce wata 6, wata 6 sai 7, abin da ake 6, 7, 9 sai Shekarau. Amma wannan kawai daga ta fita da wani ɗa, a wannan aya ce. Kuma ɗanta shi ma zama mai kenan, ya zama wata aya. Ba a samu san jinjiri na magana ba, amma shi yau gashi a tsibin ko yana magana, yana wa'azi. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. A jarina wannan karatun, wannan aya ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ke nuna mana cewa Allah na da iko akan komai, yadda ya so aka abubuwa ke faruwa. To muka kalla tunda muka fara kissa annabawan nan, Annabi Ibrahim haka Allah ya fara mana da menene tarihinsa da wasu abubuwa khawariqul adat, abubuwa na ban mamaki wanda ba a saba da su ba, wanda ke nuna mana mene iko da ƙudura na Allah Maɗaukakin sarki, na iko akan komai. Yadda aka jefa shi a wuta, masu jefa sun kasa zuwa ma sai da aka majaujawa, amma gashi a wutar ta gama ci bai ƙone ba. To wannan na maka Allah na iko akan komai, ci zama abin da gagara Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan da muka zo labarin mutanen Annabi Lut, su ne labari ne yadda Allah ya mene ya hukunci a kansu, ya jirkita ƙasar ta koma ƙasa, ya ce ƙasar ma tana nan a yanzu aka zuwa gangaren yana na ya zama kamar kwalta, wani baƙin ruwa ko tsuntsu bai bi ta kai saboda masifa. Allah ba mu labarin Annabi Nuh, yadda Allah ya canza tsarin duniya wajen halakar da mutanen, ruwa ta ƙasa, ba a saba ganin haka ba, a ce ko ina kamar famfo ruwa na ta ɓulluwa kawai, sama na ruwa, ba a saba ganin wannan abun ba. Sannan Annabi Dawud alaihi salam da ɗanshi Suleiman, magana da tsuntsaye, magana da duwatsu, magana da kaza. Sannan iska ta zama ita ce mashin ɗin hawa ko motar hawa. A wannan duk khawariq al'ada ce. Ina fata ku fahimci wannan abu. Dawud an duk ƙarfe sai ya lankwaya shi da hannu. To ka gani, aka zo Annabi Ayyuba, aka fara nuna mana jimiri nasu, shi ma Allah ya saukar da aya a kansa, shekara 9 bai da lafiya, addu'a ya take Allah mai, kuma Allah mai ruwan mene, ruwan saman kuɗi. Haka har aka zo kan Nanan Maryamu, Allah na mana. To wannan duka malamai suka ce yana cikin sura daga cikin abin sura ta kunsa shine nuna iko, cikar iko na Allah maɗaukacin sarki, yana iya canza abubuwa yi su yadda yake so ba yadda aka saba ba. In mun kalli wannan, to abin da ya kamata mu fa'idanci shine cewa Allah na da ikon canza komai. Kada mu taɓa fidda rai akan wani abu, musamman abin da al'adance Allah ya sa yana iya yiwuwa ma. Ba ki taɓa haihuwa ba, kake ce shi kenan yau shekara ta 35, shekara 40 na ina ɗa shi kenan, da Allah wancan ɗan ba ɗanki mana ce, a ni ma yan dai ba su je a ta a'a, ki mai da lamari ga Allah. Kwanan baya wata mata ta zo wajen mu nan wajen, da ta zo ana tattauna ita, tun da ta yi aure ta fi shekara 40 ba ta haihu ba. An ce ta rabu da mijin, shi ne bai haihuwa, shi ma mijin an ce rabu da ita, ita ce ba ta haihuwa. An je Ingila, an je Amerika, an je duk inda za a yi duk wata na'ura don ma an gama. Aka ce su to su je su ɗauko yaro, yara da ake tsintuwa, suka ce ba su yi ba. A yi barbarar mani, suka ce ba za su yi ba. Su dai suna da wajen Allah, su je umara, su yi addu'a, su yi abin nan.
A age wajen shekara 50 fa sai gashi ta haihu kuma. Ta haifa ɗaya, ta haifa biyu, ta haifa uku, suka zo suna ta mana ƙiri ne a nan. Ina fatan fahimta. Eh, Allah na da iko. Yanzu ba gashi matar Zakariya ba, ga mata Annabi Ibrahim Sara, amma kin kiɗe mai ƙauna. Mai wa Allah jarabce ki da 'ya'ya marasa ji, kina iyayenki amma jarabawa ce. Na'am, ga Annabi Nuh, ga Annabi Lut, yadda matan da suka zama. To shikenan take, shikenan kin tsine mashi. Ba a tsine wa ɗa. Kun bace abin nan? Amma ana iya tarbiya, kuma ba a goyon bayan shi akan ɓanna. Idan ya taɓo rikici, 'yan sanda suka kama shi, sai ke ce a je a hukunta shi. Aka mai hukunci, ke ko kina can cikin dare kin tashi, ya Allah ka shirya mun wani. Da safe ki ga ana rana kin sai fiyo wata kin ce ga nan a raba mutane fi sabilillah. Ya Allah, dan ruwan nan da na raba na yi ne mai duka da Allah ka shirya mun da wani. In ba ba hannu ki kira wajen lalata shi fa, domin da wasu yaran ku ke lalata su. Da uban ya fara suka ce zo nan, rabu da shi masifaffe kawai, rabu da shi. Wai uba ne zai wa ɗan shi faɗa, sai a ce wani ya cika masifa. Ya da uhum assalamu alaikum, to kun shiru gashi na masifan ya dawo. Ai wa alaikum salam. Ta gama rusa mutuncin uban a gaban ƴaƴan. Da haka ran da uban ke faɗa yake gaya ma ƴaƴan magana, ba sa ganin da gaske ne wannan magana, ba sa ganin magana da kima. Saboda mene? Uwar ta gaya masa masifaffe ne, uwar ta gaya masa shi kaza da kaza ne. Sai ya fita ta dawo daga to shi kenan ku je ku abun ku haka. Ya fita, an san in yana nan yashi ba ta fita ta iskanci ba, ba ta matsan kaya ta tafi yawo ba, ba za ta je biki da ke so ba. Sai a zauna shi kenan, kayan ma sai uwa abin nan. Sai ya fita, sai wata ce maza ki ji ki dawo, in kin za ki tsaya gidan kaza ki aro kayan kaza ki shigo da shi ko kuma kaza kaza. Uwar za ta shirya yar yadda za ta yi wannan abu. Ya ce kar ta tafi take ta fita waje kaza, yana ta mazurai. Uwar za ta ba da satar amsa yadda za a fita a yi wannan abu. Mata suna wannan ko ba ta tsakaninku da Allah? To yanzu tsakanin da Allah ta taimaki 'ya'yanta wannan? Ya dawo yaro bai je makaranta ba, ba bisa zato ba ya dawo gida ta a sai ta ɓoye yaron. Wanda ce mai ga wannan bai je makaranta ba, a hukunta shi, amma za ta ɓoye shi. In ya fita shi kenan ce rabu da shi, shi kenan. Shi kenan ya samu kafa kenan. Saɓanin yadda iya muska mana tarbiyya. Idan babanka na bugunka, idan ka zo wajen mamanka a da, ya take, ya ake a da? Tura ka ake, a tafi ka bani waje, tafi ka bani waje. A gama zane ka, ba ta jin daɗin dukan, amma ita ma ta yi mursisi. In ka zo kai ko ka zo wajen ta matsa, ka matsa, ka je ka ba babanka haƙuri. Ka ga yaro ya shiga damuwa, da haka in uban ce kar ai kaza, to an san da gaske ne wannan kar ai kaza din, da gaske ne kar ai kaza din, ko ba za a yi din ba. Wanzu abubuwan sun lalace. Haka sai kun gyara. Ku sani wannan ƴaƴan da Allah ya baku, ba wani jari da muke da shi wanda ya fi wannan yara. Za ka da jari da kake zai wani abu ko kuɗi gare ka, billahi zai arziki ya fi wannan na kuɗin nan. Arziki ya ba ya fi na kuɗi. Allah sa mu dace. Da haka sai mu kula. Waja'alnaha wana ayatan lil alamin. Allah sa mun san ƴaƴan Annabi Isa zama aya ga talikai. Da haka jama'a, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne. Annabi Isa wane ne? Bawa Allah ne. Aka haife shi ta mene? Ta wata hanya ta ban mamaki a rayuwa. Kun fahimci wani abu?
Don haka Annabi Isa bai kamata ma zama mamaki ba, tun daga shi yana da uwa ma, amma Annabi Adam ba uwar ba uba. Shi yasa Allah ce inna masali Isa ka masali Adam, misalin Isa kamar Adam ne. Me bambancin su? In ma mamaki yake Adam kamata ku mamaki, in ma za ku ce wani ya zama Allah, to da Adam ya kamata ku ce ya zama Allah, shi da ba uwa ba uba. Balantana Annabi Isa, na gaya muku tambaya da nan an sa ta a Google akan internet, har yanzu babu amsa. Shin waye halicci Maryam? Sun ce Jesus. To wace ce uwar Jesus kuma? Maryam. To ya aka yi faru? Yaushe ya zama Allah kenan, bayan ta haife shi ko kafin ta haife shi? Wannan amsa babu. Ina fatan fahimci wannan abu. Ya aka Jesus zama Allah? Kafin haihuwar Jesus babu Allah kenan? Sun ce akwai Allah. To aka ji zama Allah, shi ma sai ce shi ma Allah ne, Maryam ma Allah ce. To aka allolin zama guda? Sai ce wai ba guda uku ba ne, ɗaya ne kuma. Yawwa, kaga ɗirkaniya. Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam ko mala'ika Jibril su ma Allah. Da haka Trinity, wai Allah nan guda uku su ne guda, su ne alloli. Za ce to kuma wai haka ɗin su kuma guda ɗaya ne. Kaga abu ne da hankali ba zai yiwu ba. Ba wani ma ko mahaukaci ne malami ka sa ya sa maka 1 plus 1 plus 1 sai ka sa mai equal to 1, ko ma ko a giya ne zai sa maka kansa. Dan lissafi bai dole ka sai mene three. Na fatan fahimta. Da haka addinin Kiristanci ma ɓanna shi a birni ba ɓoye take ba, ba sai an sha wuya ba. Allah dai samu dace. Na'am, ci gaba Allah.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Na'am. Allah ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Yace lallai hadhihi ummatukum, ummatu a nan asali an ce umma ana nufin majmu'atin nasi ko taron mutane, amma kalmar umma tana zuwa da ma'ana addini, tana zuwa da ma'anar shari'a, kuma ita ce a nan wajen ma'ana inna hadhihi ummatukum, ay inna hadhihi hiya shari'atukum al-islamiyya. Hadhihi me kenan? Shine kullu ma dhukira min awwal sura min tauhidillah subhanahu wa ta'ala, min tasdiqir rasuli wa tauhidillah wa nafi shirki wa tasdiqil anbiya da sauransu. Hadihi millatukum, wannan shine addininku, ummatan wahida, addini wanda yake kwara ɗaya. Wa'annan annabawa da muka ji lissafi duka akan wannan addini suke guda ɗaya, shine tauhidin Allah madaukakin sarki ba ta da shirka ba. Wa ana rabbukum fattaqu fa'budun. Ni kuma Allah ce shi kuma shine Ubangijinku, ni ne Ubangijinku, fa'budun, dan haka ku bauta min ni kadai, kar ku haɗa ni da wani. Abinda wannan aya take nufi shine addini guda ɗaya ne. Annabawan da duk aka lissafa da wanda ma ba a lissafa a wannan sura ba, me suka je zuwa gare shi? Shine addini guda ɗaya, shine tauhidi, babu shirka. Kun ga Kiristoci da Yahuda, idan ka ce masu mushrikai suna jin ciwo, suna jin ciwo. Ka ce da su suna bautar Allah uku ko Allah biyu, suna faɗa fa. Wata ran ina Fatakwal, wani Kirista Bahaushe, Kirista Bahaushe ɗan nan abin nan jihar Kano, ya zo same ni da yake mana karatu, ya ce yana tambayi kaza kaza, mun tambayi na bashi amsa daga to sai ce to ai ma musulmi muna shirka, kuma musulmi kuna shirka. Na ce kamar ya? Ya ce kuna ɗaura laya, ɗaura laya shirka ne. Na ce ƙwarai kuwa, ina fatan fahimta, ba ma ai ba musulunci ne zo da shi ba, har da kafa mana hujja da ita. Ya ce to in mutane za su faɗi suna kiran sunan Tijjani ko Inyasi, Na ce to wannan shi ba musulunci ba ne, ba musulunci ya zo ba. Duk inda ya bullo dai sai jika wata shi ba ce da wanda mu musulmin dama muna faɗa da ita, sai ce wani mu musulmi muna yi. Na ce to ai ko Allah uku ke wata kace ba Allah ba mu fahimta ba ne, ba Allah uku ba ne. Ai waɗannan duk sun haɗe sun zama ɗaya. Ai ba zai yiwu ba, ba zai haɗe zama ɗaya ba. Da Ladidi da Ladi da Asabe da Jimmai a ce sun ma abu guda, ta yaya za su ma abu guda ɗaya? Ma daɗin ma ba iri ɗaya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka dukkanin annabawa ba abin da suka bauta wa sai Allah shi kaɗai. Ba su kira kowa zuwa ga ba sai mene? Sai bauta Allah shi kaɗai. Shi yasa Imamu Qahtani ke cewa ulul nubuwati ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani bal mu'minuna wa muslimuna li rabbihim hunafa'a fi sirri wal ilani. Dukkan annabawa Allah ɗaya suka bautawa, sannan kuma kiran zuwa ga mene? A bauta Allah shi kadai. Shi sa Allah ce inna hadhihi ummatukum, wannan fa shine addinin ku, wa'annan su ne al'umma ku wanda za ku koyi da su masu kira zuwa ga tauhidi. Wa ana rabbukum fa'buduni, kuma ubangijin ku ni ne ni kadai, fa'buduni, ku bauta min ni kadai. Mu ma da awa mu kenan a bauta Allah shi kadai, kar a bauta Inyasi. Inyasi ba kowa ba ne, bai cancanci a bauta masa ba. Mutum ne da uwar shi da uban shi an san su, da matan shi da yan shi an san su. Yana jin yunwa, yana jin kishi, yana yin datti sai yayi wanka, kayan shi na datti sai an wanke masa. Tijjani ma haka, ba shi da wani haƙƙi na abota masa. Duka Allah kaɗai kamata abota. Duk wanda ya bauta masu wallahi zai je lahira matsayin mushriki ne, ba musulmi ba. Na fata kuma ci wani abu. Kai wallahi ko annabawa ka tara tun daga kan annabi Adam har gaba da annabawa, idan ka tara suka bauta masu kai mushriki a wajen ka mushriki. Kai ba kai ba, ko annabi ne, annabi Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna khasirina. Mun yi wahayi a gare ka, wanda zo kafin kai mun wahayi a gare su, wallahi da za ka sake kai shirka, aikinka da ya ɓare gaba ɗaya, in ji Allah. Annabi Muhammadu fa ake ga wannan, da aikin gaba ɗaya ya ɓare kuma mene, da ka kasa cikin masu asara. Ala a ƙaddar inda zai ta faɗi ga abin da Allah ya ga masa, ta yawan zai shirka ce saboda wani ya lamunce masa a ƙyale shi. Na fata kuma ci wannan abu. Da haka ba wanda ake bauta ba Allah ba, ba wanda cancanci a bauta masa ba Allah ba, ba wanda za a nemi taimakonsa in ba Allah ba. Abu mamaki aka wannan kadi aka yi tarkici a shekarun ba shekara biyu, wai saboda Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ka bashi lafiya. Ɗaya malamin namu na Allah ba ya samu sauƙi, Malam Abraham, Allah ka ƙara mashi lafiya shi ma Malam Idris Allah ka ƙara masa lafiya gaba ɗaya. Akan wai cewa kada a roƙi kowa, ka bauta Allah sai Allah shi kaɗai, ka bauta Inyasi, ka bauta Tijjani, ka bauta Shehu Dan Wani, ka wai sai aka ce wai ya zagi annabi, ya ce ka abota annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi annabi zai da abota mishi? Ina tambaya, annabi Muhammad zai da abota mishi? Sai zai da abota masa? Mutum ne fa ce wallahi ya rantse da Allah da annabi Muhammad, ce kai kan annabi ce saurara, aj'altani lillahi niddan. Kuna da hadisin nana da ya rantse ce na rantse da Allah da Muhammadu, sai annabi ce kaka kuskura za ka mai da ni kisha ga Allah, maza ka janye wannan magana da. Wata mata ta ce ya rasul, annabi ya san gaibu. Annabi ce ke tsakata, ban san gaibu ba. Kake kuskura, annabi baya sake a jingina mai haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Amma yanzu wasu gwaninta wai shine su jingina wa annabi haƙƙoƙin Allah. Kai ba ma annabin ba, wasu waliyai na ƙarya a jingina masu mene. Wani ma na je yana wani surutu wai duk wanda yake zage Shehu Tijjani ko yake zage ɗariƙa zai mata kafiri. To waye faɗa ka? Wace ayar aka faɗa? A wannan hadisi ko wace awa ya faɗa haka? Shehu Tijjani ya faɗa? Ba shi ba da ma da wani takashi ba. Ga malamanmu nan suna raga-raga da su, suna mutuwa cikin suna mutuwa shahada. Ina fatan fahimta. Mutuwar da kowa ke so, Jafar dai sallah yake, yana sujuda, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih A lokacin ranar Juma'a kuma, in ba ɗan gata ba ke samun wannan mutuwar. Ina ba ta fahimta. Kuma ba wanda ya ragargada ɗariƙar da Tijjaniyar. Wallahi ina mamaki wani abun. Allah shi kyauta. Don haka Allah ya ce wa taqatta'u amrahu. Yanzu wannan bayanan, amma mutane sai suka yi kace-kace da addininsu, shine wa taqatta'u amrahu. Suka sassaba, suka yi gutsu-gutsu da addininsu bainan a tsakaninsu. Wannan ya zama bai hude, wannan ba nasare, wannan ba majushe, wannan mai bautar rana, wannan mai kaza, sannan wannan mai bautar Allah. Amma Allah ce kullum ilaina raji'una, dukkan su masu wannan kace-kace da addini za su dawo zuwa gare mu ne gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aiki na gari cikin mutane, wa huwa mu'min, alhalin yana mu'min. Kuji, wa man ya'mal min as-salihati, bai ce mene ba, wa inna lahu katibun, sai da Allah ta shar'i wa huwa mu'min, wanda aikin kirki alhalin yana mumini musulmi, fala kufrana lisahi, Allah ce ba za a butulci aikinsa ba, ba za a kafirci aikinsa ba. Ma'ana ga aiki na gari kai, ga imani, Allah ya ce ai banza da ake ka, Allah ya ce ba za haka ba. Wa inna lahu katibun, za mu rubuta masa aikinsa. In dai kana da imani ka aiki na gari, ko mun kankanta aikin nan, akwai kiraman katibi da su rubuta su a ce wane yi kaza. Tasbih kace subhanallah, suna nan tsaf za su rubuta. Hatta murmushi kike wa ƴan uwarki musulma, sai a ce a rubuta yi wace wata musulma murmushi. Sallama da assalamu alaikum sai a rubuta. Wa man ya'mal min as-salihat, wanda aiki na gari wa mu'min inda imani. To da wannan kwanakin nan kwana ga wani yana post ina daga America ne, wai kasa ɗin Malam Albani, Albani ya ce Kirista da Yahudawa ma za su yi aljanna in dai sun aiki na gari. Ba su banci magana Malam Albani ba. Idan kuma har Albani Allah ya kiyaye shi wannan magana cewa wukis a ina yana nufin idan sun bar Yahudanci da Kiristanci kenan. Amma Yahudanci da Kiristanci bayan zuwa Annabi Muhammad ba addini ba ne, kafirci. Ba yadda za a yi wani mutum ya wani aiki kirki Allah ya amsa in babu imani. Ya kamata a san wannan abu. Masu cewa eh ba a sani ban an je lahira ne za a tantance, a'a, Allah ya baki a duniya duk wanda bai musulunta ba, bai imani ba, wallahi in je lahira wuta zai tafi. Yawa kun gane ko? Da haka Allah ya ce man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, duk wanda ya aikata aiki na gari alhalin yana mumini, fala kufrana li sa'ihi, ba butulcewa aikinsa a ce ba za a amsa ba, ba za a sakanka masa ba, a'a, Allah zai rubuta masa aikinsa. Wa inna lahu katibuna, lalle mu masu rubuta wannan aiki din ne, mu tsare masa, mu bashi lada kuma akan aikinsa. Kamar inda Allah ya ce ani la udhi'u amala amilin minkum, Allah ce ba zai tozartar da aiki mai aiki ba cikin mu, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace da aikin kirki Allah zai rubuta masu. Allah sa mu dace. Allah ce wa haramun, akwai lokaci ko? Lokaci ya ƙure, za mu ja birki nan sai in Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Abin da muka ji na gaskiya Allah ka ba mu iko aiki da shi, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna makoma kullum. Allah muna roƙonka, Allah ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah muna da buƙatu a wurinka, muna ƙanƙan da kai gare ka Allah, muna sanakai mai shi mai badawa, Allah ka ba mu. Allah ka mana maganin abin da muke neman tsari a kan shi ya Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da kiyama. Ya Allah ka ɗaukaka addinin musulunci ka ƙasƙantar da kafirci. Mutanen Filistin da suke fama da zaluncin Amerikawa da Turawa, Allah ka sa musu mafita ya Allah. Allah ka ba malamanmu lafiya da ba su lafiya, iyayen maza da mata kuma Allah ka gafarta musu, malamanmu su ma Allah ka kansu da rahama. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, la sa'arna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.